Ni da ya Sadam, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Ni da Sadam, littafi na 19. A littafin da ya gabata, littafi na 18, mun dakata daidai inda ya ce, ai ke ce kika sanya komai ya faru, ni da wannan budurwar tawa ban mu taɓa ma samun saɓani ba sai akan ki. Dole hankali na ya tashi saboda ina son ta matuƙa. Sai da ta jawo shin abin da ya ce, ta ce, to sai ka yi ta son tan, ina ruwana. Ya ce duk magana ta ƙare, idan kin amince in ba ta haƙuri zan ba ta, amma da akwai sharaɗi. Idan kuma ke ce za ki ba ta haƙuri to shikenan, ungoyar sai ki tura mata text na ban haƙuri. A littafin da ya gabata a ta wuraren muka dakata idan har ba na manta ba, to yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. Ta ce, ni fa ba zan ba wa wata ƙatuwa haƙuri ba. Ya ce, oke, Tom, leƙo ki gani, da kanki ni zan ba ta haƙuri da kaina. Sai da ta leƙa fuskar ta kan wayarsa, shi kuma ya soma shiryawa wa budurwarsa ƙarya, sai da kalaman soyayya. Ji ta yi ma ba za ta iya jura ba, sai ta fisge wayar, gani take kamar ma gaske, kamar ma ba nambar ta ba, sai da ta duba sosai sannan ta tabbatar da nambar ta ce. Ya ce, ke, me haka, ba ni wayata, ya faɗa yana miƙa mata hannu. Maƙe kafaɗa ta ita ce, wannan kalaman sun yi tsauri da yawa, ka sanja wasu. Ya ce, ke, ba ga ki ga irin kalaman ma da take min ba, ki ga irin ma kalaman da take min ba, za ki ce in sauya kalamai? Ta ce, eh, duk da haka dai sun yi tsauri da yawa, ni bari ma dai ni na ba ta haƙuri da kaina. Ya ce, wannan ne kuma baki isa ba. Ai ba haka muka yi da ke ba, tun farko sai da ma na baki zaɓe kika ƙi bi ni. Saboda haka ba ni wayata. Ya mika mata hannuwa, ƙin bashi wayar ta yi ta matse a hannunta, ya cire wayar, kuka ta saka ta haye jikinsa tana hana shi rubutun. Ya ce, zan baki mamaki idan baki bari ba wallahi. Tana kuka ta ce, to ka bani ni na rubuta mata da kaina. Ya ce, baki isa ba. Miƙewa ya ta riƙe shi, damtsinta tana jawo shi ya faɗo jikinta, hayewa ta yi jikinsa tana ƙoƙarin ƙwace wayar hannunsa tana ta masa kukan kisa. Wannan sangartar ta sayyada ba ƙaramin burge shi take ba, haka ya dinga biye mata suna kokaye kokaye. Sai kokowa ake ta yi kokaye kokaye kan bed ɗin, sai da ma ya galabaitar da ita sannan ya bata wayar ta koma gefe tana haki. Ta ta tura kamar haka, ki yi haƙuri, ni ma ina ki yi haƙuri, ni ina da mata, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Tura ta tsinta ta miƙa masa wayar tana goge fuska, yana duba yana murmushi, ya kalle ta ce, abin da kika rubuta kenan? Shiru ta yi masa, ya ce, okay. Kashe wayar yayi ya kashe fitilar ɗakin, duhu ya mamaye ɗakin, ya kwanta tare da harɗe hannayensa a ƙirji, yana kallon ta ta gaji da mutsun-mutsunta ta kwanta can nesa da shi. Dawo nan ki kwanta, ya faɗa cikin murya mai taushi. Shiru ta yi sai da ya sake maimaitawa sannan ta koma inda ya ce filo ta yi da damtsinsa tana ɗaura hannuwanta a ƙirjinsa, lumshe ido ta yi, bacci na fisgarta. Ya sanya hannuwan shi yana shafa kwantaccen gashin kanta a hankali hankali yake haɗawa da sassan jikinta yana shafawa yana lumshe idanuwa. Sai da tana jin sa ba tare ta ce ita ma so take ya ɗan abin nan da wannan kokaye kokayen da suka yi da shi ya janyo mata abubuwa da yawa. Juyowa yayi sosai suna facing ɗin juna, ya ga idanuwanta a rufe. A hankali ya ɗora fuskar shi a tsakankanin wuyanta ya sanya harshensa ya dinga lasa yana haɗawa da kumatunta yana tsotsa zuwa kuma kunnenta. Ta dinga sakin sanyayyar ajiyar zuciya tana sake yin wani laƙwas. Hannu ya zura ya rungumo ta ya manne ta a jikinsa. Suka sauke ajiyar zuciya tare, bakinta ya laluɓa ya fara. Abubuwa da dama sun faru a wannan dare, washe gari suka tashi cikin walwala da farin ciki. Breakfast ma tare suka yi, sai ya dana ta sangarta da shagwaba, shi kuma sai tsokanar ta yake yana dariya, ya mayar da ita kamar ma Tom and Jerry. Damar da ya samu kenan ya dinga latse-latsensa yana biya wa kanshi buƙata, ita ma da ke ƴar hannu ce sai ta sake ta tabbatar ta bar shi ma yana ta abin da ya ga dama so da jikinta. Sai da ma ya gama biyan bukatarsa sannan ya ce da tafi ta bashi guri. Duk ta bi ta dame shi, shi bacci zai yi. Ita kuma ta ƙi tafiya, ta ce ita ma ai bacci za ta yi a haka. A haka ta shige jikinsa tana tattaɓa shi da wasa da gashin ƙirjin shi. Shiru yayi mata, ba wai ma dan baya son ba, a'a kawai dai abun. Dalilin hakan Zai iya janyowa ya afka mata, bai shirya ba. Ya lura ita kuma yarinya yar jaraba ce, idan ma zai kwana yana abin nan ba za ta abin nan ba. Sai ya da ganin ya ƙi kula ta, sai ta ƙyale shi ta lumshe ido. Bacci take so ta yi, dalili ɗaya jiya daga ita har shi ba su samu damar yin baccin ba. Hannunta Suleiman tun misalin 9 na safe ya shigo gidan, ya zauna a falo suna hira da mama, sai wurga ido yake yi inda zai ga Sayyada ko gilmawarta bai gani ba. Da dai ya gaji da raba idanuwa yana kallo, sai ya buɗe baki ya ce, "Mama, ina Sayyada ne?" Ta ce, "Mu ma tun ɗazun muke cikiyar ta, shiru ba ta shigo ba. Mai bi ma ba su tashi daga bacci ba, don har Sadam ɗin ma bai shigo ba." Suleiman ya yi shiru yana nazari, zuciyarsa ta ce masa suna can suna soyayya, ƙarshen ta ma yarinyar ta gama abun nan. Kamar wani firgitacce haka ya miƙe ya nufi ɗakin Antiluba. Bacci take ta ya hau tashinta. Ta miƙe zaune tana gaishe shi, ko amsawa bai yi ba, ya ce, "Kira min Sayyada wayar yanzu." Antiluba ta kalle shi cikin mamaki ta ce, "Ban gane na kira maka Sayyada ba, me za ta yi maka da safiyar nan?" Cikin tsawa ya ce, "Ina ruwanki da abun da za ta yi min? Ba na son shishigi, ki yi abun da na ce miki kawai." Antiluba ta lalubi inda wayarta ta ajiye. Sai ta duba inda aka ta ajiye wayar Sayyada, ta miƙa masa tare da faɗin, "Kaga, kaga inda ta bar wayar. Ko an kira ta ma ba za ta gani ba tunda dai wayar tana nan anan." Shiru yayi yana hararta, ya kama hanya ya fita ransa a dagule. Antiluba ta bi shi da kallo cike da mamaki. Wai shin me yake damun Suleiman ne kan matar ɗan uwansa? Ta lura fa yayin masifar damuwa da yarinyar nan. Zuciyarta ta ce mai bi ma son ta yake. Sai gabanta ya faɗi. Anya hakan za ta kasance kuwa? Ɗaya sashi na zuciyarta ya ce za ta iya kasancewa mana, tunda dai shi Suleiman ɗin ba shi da kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa fili tare da miƙewa zaune tana faɗin, tilas ne na saka ido kan al'amarin domin na gaskata abin da ke faruwa, ba wai zargi ba. Sule fita ya yi ya buɗe mota ya zauna ya ƙura wa sashin Sadam ido, ya ga ta inda ma Sayyidan za ta fito. Kwana biyu ji yake kamar ma ana ƙara masa santa a cikin ransa. Kwata-kwata baya so ya ganta tare da Sadam. Ranar da ya shigo ya ganta suna guje-gujen nan a harabar gidan nan ko kwana yayi yana jinyar kansa saboda baƙin ciki da takaici, dab yake ma da nema ma kansa mafita. Wallahi ba zai iya haƙura yana kallon wannan abubuwa suna faruwa ba. Sai kusan 12:30 na rana suka tashi daga bacci, sai ya duk ta bi ta kanainaye shi, ta ɗora masa dukkanin ƙafafuwanta a jikinsa, kanta a kafaɗarsa, haka take bacci yana miƙewa zaune. Ta buɗe idonta suka kalli juna, ɗauke kansa yayi yana ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Bayansa ta biye ce, "Ke, wai me haka ne? Kya bari ai na fita sannan ki shigo ko?" Ganin yadda ya sha kunu ta gane babu wasa, sai ta koma ta zauna tana mutsutsuka ido. Ya shiga toilet ɗin wanda ya ɗau wanka ya ɗauro alwalo. Alwalo kuma alwala ne to. Miƙewa ta yi ta shiga toilet ɗin ita ma. Kafin ta fito har ya shirya ya nufi masallaci da ke jikin gidan, domin dai ƙarfe 1 suka tada sallah. Suleiman na hangowa fitowarsa kawai sauƙi ajiyar zuciya mai zafi, wata zazzafar harara yake watsawa Sadam ɗin. Wanda shi bai ma san yana yi ba, kasancewar motar Suleiman ɗin baƙa ce kuma ma irin mai tintek ɗin nan ce. Shi yasa ma ba a ganin wanda yake ciki. Kai tsaye bakin gida ya nufa, mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya nufi masjid. Suleiman na ganin fitarsa ya buɗe mota ya fita, ba tare da tunanin komai ba ya nufi sashin Sayyada. Ta fito ɗaure da tawul iya cinya, kanta duk a jiƙe da ruwa, tana tsaye a gaban miro. Suleiman ya shigo ɗakin. Bata ɗauka baƙo ba ne, ta ɗauka Sadam ɗin ne ya dawo. Dalili kenan da ya sama bata juyo ba, ta ci gaba da sharce kanta. Suleiman kuwa suman tsaye yayi ganin Sayyada ɗaure da tawul, duk wasu halittu na jikinta sun bayyana. Ga ta nan jikinta luwai-luwai gwanin ban sha'awa, fatarta sai sheƙi take, ga ƙirjinta ya girma. A take idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, sha'awarta ta kama shi, ajiyar zuciya dinga saukewa yana mai ƙurawa ko'ina na jikinta ido. Sai da jin shiru bai shigo ba ya sanya ta juya. Ta juyo sai idanuwanta ya sauka kan Sule da ke mata wani irin kallo na ƙurilla, duk ya biya wani sauya, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Ai da sauri ta rungumi tawul ɗin da ke jikinta, bakinta na rawa ta ce, "Ya Suleiman, kai ne? Me zan maka?" Gani ta yana zuwa inda take sai ta yi saurin buɗe wardrobe ta janyo riga da bata san ma ko na wace iri ba ce, ta zirma a jikinta. Jallabiyar Sadam ce ta sanya ta baibai. Gabanta sai dukan uku uku yake, tana mamakin abin da ya shigo da Suleiman sashin su a yanzu. Kafin ya ƙarasa inda take sai da ya daidai da ta kai.
Kafin ya ƙara sayin da take, sai da ya daidaita natsuwarsa kana ya ce, "Sai ya daki natsuwa na ga kin firgice, ba wani abu ba ne ba, ki haƙuri. Na shigo miki ɗaki kina sanya kaya, babu wata matsala, wayar ki na kawo miki." Ya ƙara shi magana yana bin ta daidai kallon. Ganin yadda yake har haɗa magana ya sa ta gane bashi da gaskiya. Ya Suleiman ya soma bata tsoro. Mutumin nan ya fara bata mamaki, sannan kuma uwa uba tsoro. Karɓar wayar ta yi, jikinta duk ya bi ya yi sanyi, ta ajiye kan madubi ta tsaya tana kallon sa. So kansa ya shafa sajensa tare da sakin wani munafikin murmushi ya ce, "Baby, kin girma da yawa fa. Ina fata dai baki mance maganar mu da ke ba ko?" Cike da tsoro ta ce, "Ya Suleiman, wace magana ce?" Ya ce, "Na ga kin jiƙa gashinki da ruwa, na ce ko kin mallaka wa Sadam kanki ne? Kar fa ki manta da maganar da na shafa miki. Sadam fa baya son ki, sai bayan ya gama da ke sannan zai sake ki a aure wanda yake so." Sai da ta ce, "Ya Sule, ka daina irin wannan magana don Allah, sam bata dace da kai ba. Kai fa yayanmu ne ni da ya Sadam. Kuma ni na san mijina na so na, bana nadamar mallaka masa kaina tunda dai ya biya sadaki." Suleiman ya yi masifar shan kunu, ce, "Ke? Kina so ki faɗa min cewar ki riga da ma kin gama miƙa masa jikinki ko?" Ta ce, "Duk wannan magana ba ta taso ba, sirri ce a tsakanina da mijina." Ya ce, "Baby, ni kike faɗa wannan magana saboda kin ga na damu da ke ko? Ni ina gudun kada Sadam ya gama morar ki ya watsar da ke, don wallahi ko kafara ba zan yi ba, zai zauna da ke ba haka ba. Ba zai taɓa zama da ke haka ba, kya da ilimi, dole zai sake auro wata mai ilimi." Sai ya da jikinta ya yi sanyi sosai, maganar Suleiman a bar dubawa ce, ta ce, "Ya Suleiman, ni ma ina so na yi karatu mai zurfi, ya za a yi yanzu?" Ya ce, "Ni zan tsaya miki ki karatu ƙanwata, amma ni ma ki yi min alƙawarin ba za ki ba wa Sadam kanki ba. Idan kika ba wa Sadam kanki zai yi miki ciki, kina haihuwa shi kenan. Kin tashi daga aiki, kin ga maganar karatu ta lalace. Na fi so sai bayan kin gama makaranta sai ki mallaka masa kanki." Sai da ta ga wannan shawarar ta Suleiman ita ce abar duba, ta ce, "To wallahi na yi maka alƙawari ya Sule, zan kiyaye, ba zan yarda ya kusance ni ba." Suleiman ya ce, "Yawa ko kefa baby na, yanzu bari na fita na barki ki shirya ko?" Kai ta ɗaga sai ya sakar mata wani shu'umin murmushi ya shafa sajen kan sajen haɓan shi. Kana ya kama hanyar fita. Bakinta na rawa ta ce, "Ya Suleiman." Juyawa yana kallon ta ta ce, "Na gode da kulawarka a kaina." Ya ce, "Karki damu baby, ke fa 'yar uwata ce, idan ma ban yi miki ba wa zan yi wa?" Ta ce, "Haka ne yayana." Suleiman na fita sai da ta zauna gefen gado ta yi zabga wani uban tagumi tana tunanin maganar su. Tabbas dukkanin maganar Suleiman a bar dubawa ce, ilimi yanzu shine abun tunkahun kowa. Idan ta zauna ta biye wa son zuciyar Saddam, ita zai cuta. Daga baya idan tafiya ta yi tafiya sai ya zo ya auro mai ilimi, ita kuma ya sake ta kamar yadda Suleiman ɗin yake faɗa mata, hakan zai iya faruwa. Gaskiya ce maganar Sule, yanzu gani take ma bata da masoyi sama da shi, tunda shi ne yake ƙaunar ci gabanta, yake kuma ƙaunar farin cikinta. Saboda haka ita ta yi alkawarin ba za ta taɓa watsa masa ƙasa ido ba, za ta tsaya ta kare kanta har sai Sadam ɗin ya amince da komawar ta makaranta, sannan za ta yadda ta bashi kanta. Wannan shawara ta yanke wa rayuwarta. Da ƙarfin gwiwa ta miƙe ta kintsa jikinta ta zauna tana jiran shigowar mijinta. So take ta sake tisa masa maganar makarantanta ta ji kuma me zai ce. Ta daina yarda yana zagin Suleiman a gabanta ko yaya. Ai tashi wayar ma da ya bata za ta fito fili ta faɗa masa cewar Suleiman ne ya siya mata, in ya so komai zai faru ma kawai sai dai ya faru. Sadam ko da ya dawo daga masallaci kai tsaye sashin iyayen nasa ya nufa, shi ya sa ma bai san ma wainar da ake toyawa ba na abin da ya faru da yayansa da matarsa. Bayan shigewarsa da minti 10 Suleiman ya fito fuskarsa ɗauke da farin ciki da annashuwa, insha Allah haƙansa ya kusa cimma ruwa. Mota ya shigo ya tashe ta ya fice daga gidan baki ɗaya. Sadam sun jima da mama suna hira, take tambayarsa sai ya ce bacci take, amma yanzu fitowarsa ta tashi za ta shigo an jima. Kafin ya koma sashinsa sai da ya shiga gurin Antiluba suka gaisa da wasa da dariya da suka saba. A falo ya tarar da ita da waya a hannunta tana latsa, bai ce komai ba ya nufi bedroom ɗin shi. Zama ya gefen bed ya ga wayar shi a aje. Sai ya hau mamaki, shi duk a tunaninsa wayarsa ce a hannunta. To a ina yarinyar nan ta samu tafkekiyar waya irin wannan? Sai ya kwala mata kira tana ji ta yi masa shiru, sai da ya sake maimaitawa sannan ta shigo ɗakin tana zumbure zumburen baki still dai da wayar a hannunta. Babu annuri a fuskarsa ya ce, "Zo nan."
Ta isa inda yake zaune babu shakka ballantana fargaba a tare da ita. Wayar waye a hannunki kike wasa da ita? Tawa ce, ta faɗa tana kallon ƙwayar idonsa. Cikin mamaki ce, taki ce? Ta ce, eh, ya Suleiman ne ya siya min ni da Anti Lubabatu. Ya dinga kallonta da mamaki a tattare da shi cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, yaushe ma ya siya miki wayar? Ba fa ni kaɗai ya siya wayar ba, har da ma Anti Luba, ta faɗa cikin ƙosawa. Ya ce, eh, na ji, ai tambaya nake yaushe ya siya muku wayar? Yau kwana 3 kenan. Ok, ba ni ita nan. Ya faɗa babu wasa tattare da shi. Ta kalle shi ƙeƙeƙe kamar ya in baka, ta faɗa tana turo baki gaba. Miƙewa ya tsaye sai ta yi saurin matsawa baya ya ce, tun muna shaida juna ki bani wayar nan ko kuma yanzu yanzu na ci sarkin garinku. Dabi, kin san mahalina ko? Kuka ta sa tana ɓoye wayar a bayanta. Ya za yi ɗan uwana ya saya min waya ka ce wai na baka, ni wallahi ba zan. Kafin ma ta ƙarasa ya kauda ɗaura mata mari da bayan hannunsa, mafi akasari bai fiye mari da gaban hannu ba sai da bayan hannu saboda ya fi shiga jiki. Ihu ta kurma ta kama hanya a guje za ta fita. Ƙafafuwanta ya taɗo ta faɗi ƙasan kafet ɗin. Raba ƙafafuwanta ya a kanta ya sunkuya, raba ƙafafuwansa ya a kanta ya sunkuya kanta. Sai da ƙifta ido kawai take sai ka ce gafiya a tarko. Ya ce, ke na ga alama sai jikinki ya faɗa miki sannan zaki fita daga sabgar Suleiman ko? Har ya siya miki waya ma sama da kwana 3 ma ban ma sani ba, kuma na ce ki bani kina ƙoƙarin yi mini rashin kunya ko? Girgiza kanta ta yi alaman ma ba haka ba ne. Dogayen hannuwansa ya sanya ya shaƙo wuyanta yana zazzare mata danƙwala danƙwalan idanuwansa a tsawace ce, shin wai me tsakankaninki da Suleiman ne? Cikin shaƙewar murya ta ce, ɗan uwana ne. Bayan wannan fa akwai wata alaƙa da ke tsakankaninku? Girgiza kai ta yi ya ce, na so ma zargin ki Sayyada, kamar yadda nake zargin Sulai, ke ma na so zargin ki da shi. Saboda haka zan ɗauke ki daga gidan nan, gwara ma zaman ki a barak ya fi min kwanciyar hankali. Ya ƙara shi magana cikin ƙunar zuciya da ɗacin rai tare da yunƙurowa. Tana kuka take cewa, kana zargina ne da ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya ko me? Ni ba 'yar iska ba ce, kuma ma ko zan yi zina ma ba zan yi da ɗan uwanka ba. Ɗan kafin ta ƙarasa ya kwaɓe mata baki da bayan hannunsa. Yana wuce ce, idan zarginki nake don ubanki, ba ke ce kika janyo ba? Eh? Na ce ba ke kika janyo ba? Me ban faɗa miki ba? Wani iyaka ne ban miki da shi ba? Tun yaushe na raba ki da Suleiman? Amma saboda ke ba kya da mutunci kin ƙi ji kin ƙi gani. Kina abin da kike so kuna fakaicewa da cewar ƴan uwa ne ku, kuna cutata, to zan yi maganin ku daga ke har shi, sai na ɗauki mataki mai tsauri a kanku. Mahaukaciya ko wacce ba ta da hankali, wacce ba ta san abin da ke mata ciwo ba, sha sha sha. Kuka take sosai hannunta damƙe da bakinta da ya daka. Ya ce, don ubanki idan na ɗauke ki daga gidan ko sai in ga ta kafar ma da zaki samu damar ganin Suleiman ɗin. Har ma ya baki kyautar waya. Hannunsa ya saka ya murɗe hannuwanta ya ƙwace wayar ya cire ƙafafuwanta daga tsakankaninsa. Ya fita ya bar ta a ɗakin, sai da ta yi kwance a ɗakin tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Shin wai ya za ta yi ne da wannan mutumin mai baƙar zuciyar tsiya? Ya za ta yi ne? Wani mataki za ta ɗauka a kansa? Kuka take tana burgima tsakiyar ɗaki tare da kiran sunayen su Baba Ladi da Baba Marka, domin a ganinta su ne suka cuce ta suka haɗa ta aure da mugu Sadam. In banda cuta da zalunci, ita dai ta san tana son shi, amma ai sun fi ta sanin halin shi, mugu ne shi. Zama yayi akan kujera yana dudduba wayar, nambobi guda uku ne kacal ya gani a ciki daga shi daga tashi sai ta Lubabatu da ta kanwarta Asiya. Ganin bai ga nambar Suleiman din a cikin wayar ba ya sanya hankalinsa ya dan kwanta, amma dai duk da haka dole ne ya tauna aya don tsakuwa ta ji tsoro. Miƙewa yayi da wayar a hannunsa ya fita harabar gida. Cikin sa'a yana fita motar Suleiman din ta shigo gidan, sai ya ja tunga ya tsaya haɗe da haɗe hannuwansa a ƙirji har ma Suleiman din ya ƙaraso inda yake. Hannu ya miƙa musu suka gaisa. Suleiman ɗin ya kama hanya zai wuce ciki, Sadam ya dakatar da shi ta hanyar faɗin jimana. Suleiman ya ja ya tsaya yana masa wani irin duba. Hannu ya sanya a aljihun wandon shi ya ciro wayar ya miƙa masa. Suleiman ya sanya ido yana kallon wayar nan, ya gane wayar da ya siya wa sai ya dace. Suleiman ya ce, karɓi wayar ka, mun gode, bana buƙata. Bana buƙatar sai da ta riƙe waya yanzu. Kuma ko ina buƙata ba kai ne kake da hurumin siya mata ba, ni ne. Suleiman ya ce, haba Sadam, laifi ne ashe dan na siya wa Sayyida waya? Gani ne za ta ɗebe mata kewa kuma tare na siya musu ita da Lubabatu.
Sadam ya ce, ta faɗa min tare ka saya musu da Luba. Kawai dai ni ba na son ta riƙe waya yanzu sai nan da wani lokaci. Lokacin da ta yi hankali sosai ta san abin da take tukuna sai in bata ta riƙe waya. Suleiman ya murmushi cikin nuna komai ma ba komai ba ce, naji bana da hurumin siya mata waya. Amma kar ka manta cewar Sayyada ƙanwata ce ta jini. Bayan haka kuma gata matarka, ni a ganina ba komai bane dan na siya wa Lubabatu waya, ita ma na siya mata waya. Kuma kafin ma in bata wayar nan sai da na gargaɗe ta kan ban yarda da shige-shige ba. Ko ɗaukar lambobin mutane barkatai na siya mata ne kawai dai domin ta ɗebe mata kewa. Idan zargi kake to ka duba wayar da kyau, na tabbatar da cewa ba za ka samu namba ta ba a ciki. Sadam ya yi shiru yana nazarin maganar Suleiman ɗin, jikinsa ya yi sanyi sai Suleiman ɗin ya bashi tausayi ya ce, ka san wani abu ne? Suleiman ya ce, sai ka faɗa. Ya ce, wallahi ina tsoron sharrin waya domin dai duk wani abu na lalacewa yanzu ya koma kanta. Shi yasa ma bana so sai da ta riƙe waya yanzu, ka santa da shegen rawan kan tsiya. Sule ya shafa sajensa as usual ya ce, kana da gaskiya a nan, to sai dai fa za ka iya riƙe wayar idan ma na kwana 2 ne. Ka lura da natsuwar yarinyar sai kawai ka bata. Ya ce, ina tunanin hakan zan yi. Sule ya ce, yauwa ka kawo maslaha yanzu mu shiga ciki ko? Tare suka nufi sashin iyayen nasu kamar ma ba su taɓa samun saɓani ba. Hajiya Fatima ta ji daɗin wannan kusancin nasu, ta saki jiki sosai tana musu addu'a Allah ya sanya zumuncinsu ya ɗore. Tare suka ci abinci suka ƙoshi, Sadam hankalinsa na can kan Sayyada yana tunanin ya bar tana kuka kowane hali take ciki oho, ga lokacin cin abinci ya wuce bata shigo ba. Miƙewa ya nufi sashin nasa. Inda ya barta a nan take kwance ta ci kuka ta ci kuka ta ƙoshi, bacci ya ɗauke ta. Ya ji matsi a kanta yana kallon ta kafin ya ɗauke kai. Ya zo kusa kusa da ita ya ɗauke ta cak ya kai ta kan gado ya kwantar. Yana ajiye ta ta buɗe ido, miƙewa ta yi zumbur tana kallon sa sai sheshsheka take tana sauƙi ajiyar zuciya. Alamu sun nuna ta ci kukan ta ci kukan ta ƙoshi. Ya kalle ta haɗe da haɗe fuskar sai ya ce, ke tashi malama ki cire min riga, kin bi kin ma jiƙa min ma riga da majina da hawaye har da yawon bacci. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta tashi a zuciye ta cire jallabiyar zir ta dawo babu ko fan ballantana bireziya ko a jikinta, ta jefa masa rigarsa a jiki tana zumbura baki ta wuce wardrobe ta soma birkito kayanta. Sai da ya kusa hauka ganin ta haka ya dinga wata iriyar makyarkyata jiki yana tsuma. Wai shin me yake jira da yarinyar nan ne? Tana masa iskanci yadda take so, wato shi ta jefa wa riga a fuska ko lalle zai ci ubanta yanzu yanzun nan ma ba sai an jima ba. Ta sunkuya tana duba kaya ɗauke ta cak, cilla ƙafafuwa ta shiga tana buge-buge jefa ta kan gado. Yana ƙoƙarin kwaɓe rigar jikinsa ta miƙe a guje ta dirko daga kan gadon, hanyar fita ta kama jikinta na maƙyarƙyata. Ya bi ta da sauri ya cafko ta ya sake maka ta akan gado. Ya ƙarasa cire rigar sai yana ƙoƙarin afka mata. Ta miƙe tsaye ya afka kan katifa. A sukwane ya miƙe zaune ya ganta loƙon alo a can can ya sunan ma lokan gado ne ake faɗi ko can dungun gado, tana tsalle. Abubuwan ta nan suna ta tsalle su ma. Sai da ya daki wannan abun nan can sai ya ƙara gigicewa ya kanta a abun nan. Yana kallon ta ta tsaya ta goge fuskar ta kana ta wuce sashin mama tana waiwayen bayanta. Ƙwafa ya koma ya zauna yana faɗin, zaki dawo ne yarinya sai kin raina kanki. Ko da ta isa sashin ma babu kowa a falon don Suleiman ma baya nan. Bayan fitar Sadam ɗin fita yayi bayan ya duba matar shi, ita kuma mama na kicin suna aikin abincin dare da ma'aikatan gida. Sai ta shiga gurin Antiluba, nan ma ta tarar da ita tana wanka, ta zauna ƙasan kafet tare da janyo kayan abinci da ke gefe ta haɗa tana ci tana tunanin abin da ta yi wa Sadam. Ta ɗauki alƙawarin haka za ta dinga yi masa shi ma ya ji ɗaci a ransa kamar yadda yake ƙunsa mata baƙin ciki da ɓacin rai. Wallahi ba za ta bar masa ba kuma ba za ta taɓa ragar masa ba ko sau ɗaya. Antiluba ta fito daga wanka ta ga Sayyada na cin abinci ta ce, Sayyada, yau har ma mun gaji ma da cigiyar ki tun safe ma baki shigo mana ba sai jiran ki muke. Ta ce, wallahi Antiluba yau ɗin nan yini bacci ne kin gama na tashi da yunwa shi yasa ma ina zuwa ma ban saurari kowa ba sai abinci. Antiluba ta hau dariya ta ce, ai dole me bi ma tun jiya rabonki da abinci. Ta ce, kamar ma kin sani anti, da safe ba wani abincin kirki na samu na ci ba, bacci ya fisge ni kawai ya tura ni na yi bacci. Antiluba ta shirya jikinta ta zauna suna hira haka ‘yan uwanta suka dinga sallama suna shigowa sai da ta miƙe ta ba su guri. Ta tashi ta bi ta tafi kicin wurin mama aka ci gaba da aikin abinci da ita.
Sai bayan sun kammala komai sannan mama ta ce sai ya daɗe bi nasu ta kai musu sashinsu. A nan idanuwan Sayyada suka raina fata, ba ta son ta koma ta tarar da shi domin dai ta san karonsu ba zai yi kyau ba. Babu yadda ta iya, haka nan kawai ta ɗauki kwandon abinci ta wuce sashinsu cikin wani fargaba da tsoro. Shuru da ta shiga ta dinga komai sallau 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 sumul sumul, domin dai bata san mata inda zai fito ba. Har ta ajiye abinci ta fito. Kai, ba abinci ba fa, abincin zan ce wai abinci. Kai ni ma dai. Ba abinci aka ajiye ba, abinci aka ajiye. To, duka duka a nan wurin zan dakata, sai mun haɗa a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni da Sadam kenan, wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karantar muku shi. Yanzu kan dai ba baby ce ta sani na karanta ba, kar ma ku fara wannan magana. Zizi ba ita ta saka ni ba, dan na ga an fara sa ido ko? Dama ku kan ko to ku cire ma. Sa idon ya fara yawa, sai a yi haƙuri a ciccire ido.